بسم الله الرحمن الرحيم. سورة المؤمنين مكية وهي 119 آية.
Haka yake.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yau Laraba wanda ya daidai da 30 ga watan 9 shekara ta 2020, za mu ci gaba da tafsir wanda muka saba yi tsakanin magariba da isha'i. Muna fatan Allah shi taimake mu. Sura mai bayanin muminai, sura 'yan Makka ce, tana da aya 119, da sunan Allah mai yawan rahama da jin kai. Allah Maɗaukakin sarki ce qad ablahal mu'minun, muminai sun ci nasara. Allah ka san muna cikin su. Sai ce
الذين هم في صلاتهم خاشعون.
To ga siffan muminan da suka ci nasara nan Allah zai gaya mu. Allah ya ce allazinahum fi salatihim khashi'una, su muminai cikin sallar su suna jin tsoron Allah. Yaya?
والذين هم عن اللغو معرضون.
Wallazina hum anil lagwi, su muminai dangane da duke wasa ne wanda zai ɗau hankalinka ka rabu da Allah, mu'riduna, suna bijirewa. Don haka ba daidai ba ne cikin wayan mumini a samu kaɗe-kaɗe ko waƙe-waƙe ko wani abu na iskanci, ba daidai ba ne. Saboda Allah ya ce su masu imani game da duk abin da zai ɗau hankalinsu su rabu da Allah, mu'riduna, suna bijire ma wannan abin. Siffa ta gaba.
والذين هم للزكاة فاعلون.
Wallazina hum lizzakati, su muminai dangane da zakka fa'iluna, suna aikata ta. Gaba.
والذين هم لفروجهم حافظون.
Wallazina hum li furujihim, su muminai game da kafofinsu hafizuna, suna tsara kafofinsu, ba su kai su wani wuri inda bai halatta ba. Yace
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Su muminai in kaga sun biya bukatunsu, illa ala azwajihim, sai dai akan matansu, aw ma malakat aymanuhum, ko kuma abin da damar su ta mallaka, su ne bayi zamanin bayin, dan yanzu ba bayi. Fa innahum ghairu malumin, Allah madaukakin sarki ce su ba waɗanda za a zarga ba ne dan an ga sun biya bukatunsu da iyalinsu.
فمن ابتغي وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Allah ya ce famanibta gawara a zalika, wanda duk ya nemi koma da bayan matan shi na aure ya biya buƙatar shi da su, to fa ulaika humul adun, waɗannan su ne masu ƙetare iyaka Allah.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Su muminai har yanzu dai ana ta faɗin siffarsu, wallazina hum li amanatihim, su muminai game da amanoninsu amana, wa ahadihim, da alƙawalinsu, ra'un, suna tsarewa. Yace
والذين هم على صلواتهم يحافظون.
Wallazina hum ala salawatihim, su muminai akan sallolinsu, can an ce cikin sallarsu, nan akan sallolinsu yuhafizuna, suna kiyaye lokacin sallah, ba sadda suka ga dama suke ba. Don haka akwai buƙatar mumini ya san lokacin da ake kowace sallah, a zahar, la'asar, magariba, isha'i, subahi. Akwai buƙatar ka tantance lokacin da ake sallah, ka yi ta kan lokacinta, don ita wajibi ce wadda aka yi ma lokaci, ba sadda ga dama za ka yi ba. Gaba ya ce
أولئك هم الوارثون.
Ula'ika, waɗancan waɗanda aka faɗi siffarsu da ɗabi'arsu, humul warisuna, su ne wanda za su yi gado. Me za su gada?
الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Allazina yarisuna alfirdausa, su ne wanda za su gaji aljannal firdausi. Allah ya ce hum fiha khaliduna, kuma su a cikin aljanna nan za su dawoma, ba a fita.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين.
Ya ce wa laqad khalaqanal insana, haƙiƙa mun halicci mutum, min sulalatin, daga wata sarƙa, min ɗinan talaka. Don haka ruwan maniyi yana kamar sarƙa ne. To shi sa Allah madaukakin sarki ya ce haƙiƙa mun halicci mutum wato daga wata sarƙa min ɗinan na laka. Ya ce
ثم جعلناه نطفة في قرير مكين.
Summa, sannan, ja'alnahu nutfatan, sai muka sanya shi qararin a cikin wato mahaifa, makinin mai daraja.
ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين.
Tabarakallah. Ya ce sun makalakanan nuɗufata, sannan sai muka halitta wannan maniyi muka mai da shi alaƙatan ratayayyen jini. Fakalakanar alaƙata, sai muka halitta wannan ratayayyen jini muka mai da shi mudgatan tsoka. Allah ya ce fakalakanar mudgata, sai muka halitta wannan tsoka muka maida ta izaman ƙashi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce faka saunal izama, sai muka tufatar da wannan ƙashi lahaman da nama. Allah ya ce sun ma'an sha'anahu kalkan akar, sannan sai muka ƙagi halittar mutum halitta ce ta daban. Ya ce fata barakallahu a hasanul khaliqina, albarkatun sarki sun yawaita wanda shine mafi kyautata halitta. Ya ce
ثم إنكم بعد ذلك لميتون.
Summa sannan innakum lallai ku ba da zalika, bayan Allah ya halicce ku kun rayu kan ƙasa, lamayituna masu mutuwa ne.
ثم إنكم يوم القيامة تبعثون.
Summa sannan innakum lallai ku yawmal qiyamati, ranar tashin kiyama, tuba asuna, za a tada ku a baku labarin aikin da kuka aikata.
ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما للخلق غافلين.
Allah ya ce wa laqad khalaqana fawqakum sab'a dara'iq, haƙiƙa mun yi halitta saman ku hanyoyi guda bakwai. Wasu na yin bayani kan kafofin da Allah ya ma ɗan adam, kamar baki, ido, hanci, dubura da sauransu. To abinda da ya fi fa'ida samman nan guda bakwai shine Allah ya ce haƙiƙa mun yi halitta saman ku wato hanyoyi guda bakwai. Ya ce wa makon na anil khalqi ghafilina, kuma mu ba mu kasance masu rabkana ba game da halittar da muka yi.
وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون.
Allah ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an, muna sabkar da ruwa daga sama bi kadarin da gwargwadon bukatarku. Fa askannahu fil ardi, sai mu zannar da shi a cikin ƙasa shi ruwan bayan damuna ta wuce. Wa inna ala zahabin bihi laqadiruna, Allah ya ce mu akan mu tahiyar da ruwan ku ne mai ku rasa, mu masu yawan iko ne. Amma saboda hikima ta Allah, damuna in ta wuce sai ku gina rijiya ku samu ruwa, saboda son da Allah ke bayi. Allah mun gode. Sai ya ce
فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa an sha'ana lakum bihi, sai muka ƙagan maku sababiyar ruwan jannatin gonaki min nakilin na dabinai wa anabin da kuma inabi. Allah ya ce lakum fiha fawakihu kasiratun, gare ku a cikin gonaki kuna da kayan marmari masu yawa. Wa min ha, daga abin da ake samu cikin gona ne ta akuluna kuke ci. Ya ce
وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين.
Ya ce wa shajaratan takruju min ɗuru sina'a, Allah Maɗaukakin sarki ya ce kuma mun halitta muku wata itaciya da take hitowa daga dutsen Sina, a dutsen da Allah ya magana da Annabi Musa. Allah ya ce tambutu bidduhun. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ita itaciyar zaitun ɗin tana hidda man shafawa, shine adduhun. Wasu bigin lilakilin, Allah ya ce da kuma man miya ga masu cin abinci. Ƙasashen da suka ci gaba, kamar yadda muke sa manja, to haka suke sanya man zaitun da shi ake miya ko kuma in za a yi wani abincin. Sai ya ce
وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون.
Allah ya ce wa inna lakum fil an'ami la ibra, lallai kuna da abubuwan lura ga lamarin dabbobin ni'ima da Allah ya baku. Allah ya ce nasqikum mimma fi buduniha, muna shayar da ku daga abin da ke cikin cikunnan dabbobin. Don haka jikin dabbobin ake samun mai da nono. Ya ce wa lakum fiha manafi'u kasiratun, kuma kuna da amfani mai yawa a cikin dabbobin.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa min ha, daga dabbobin ne ta'kuluna kuke ci.
وعليها وعلى الفلك تهملون.
Ya ce wa alaiha wa alal fulki tuhumaluna, ya ce a kan dabbobin kuma a kan jirgin ruwa ake ɗaukar ku. Mutum yana iya hawan jaki ko doki ko raƙumi ko sa, duka ana hawa a biya buƙata. Sai Allah ya ce
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Allah ya ce wa laqad arsalna nuhan ila qaumihi, haƙiƙa mun aika annabi Nuhu ga mutanansa. Faƙala, sai Nuhu ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, ubudullaha, ku bautata wa Allah, malakum min ilahin gairu, ba ku da wani abun bauta bayan Allah ɗin. Ya ce afala tattaquna, dan me ba ku jin tsoron Allah? Faƙala
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
Allah saka da alkhairi, Allah jikan mahaifa. Da Nuhu ya je wa mutanansa, faƙala al-mala'u allazina kafaru min qaumihi, sai masu faɗa a ji waɗanda suka kafirta daga cikin mutanansa suka ce ma haza illa basharun mislukum, suka ce wannan Nuhun ba kowa ba ne face mutum ne irin ku. Don haka yuridu ay yatafaddala alaikum, yana son ya samu fifiko ne akan ku, shine manuhatai, so yake a ce shine babba. Suka ce walau sha Allahu la anzala mala'ikatan, da Allah ya so mu yadda da ba mutum zai aiko mana ba, da mala'iku zai sabkan mana. Suka ce ma sami'na bi haza, ba mu taba jin irin wannan abu ba, fi aba'in al-awwalina, cikin ubanninmu na farko. Yaya?
إن هو إلا رجل به جنة فتربصوا به حتى حين.
Suka ce in huwa illa rajulun, suka ce Nuhu ba kowa ba ne face wani mutum ne, bihi jinnatun, kuma tare da shi akwai taɓin hankali, don haka bai da hankali. Fatarabbasu bihi, suka ce mu yi sauraro ga Nuhu hatta hinan, haya zuwa wani lokaci zai gaji ya bari ko kuma ya mutu.
قال رب انصرني بما كذبون.
To annabi Nuhu da ya wa'azi tsawon shekaru 950, da ya wa'azi ya ga dai ba su da niyyar tuba, ba su da niyyar yin imani, ƙala sai ce rabbi ya Allah unsurni bima kazzabuni, ka taimake ni game da ƙaryata wadda suka yi mani. Yaya?
فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا وفارت النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم ولا تكاتبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Allah ji kan mahaifa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce Nuhu na yin addu'a take, fa'auhayna ilai, sai muka yi wahayi zuwa ga annabi Nuhu alaihi salam, muka ce mashi a nisan na ilfulka, ka te ka ci gaba da aikin jirgi, bi a'ayunina, da ganinmu ne in ji Allah, wa wahayina, kuma saƙonmu ne. Fa'iza ja a amurna, lokacin da al'amarinmu ya zo na azaba, Allah ya ce wa fara tannur, wato ruwan ɗufa na sai ya faru dandalin gari, shine wato yara. Da kaga ruwa ya faru yara, Allah ya ce manuhu fasluk fiha min kulli zawjayn sunayn, wato ka saka kowace halitta, ka saka nau'i biyu cikin jirginka, kowace halitta ka kama mace da namiji ka sa cikin jirginka, wa ahalaka, hadda iyalinka ka sa su cikin jirgin, illa man sabaqa alaihi alqawlu minhum, sai wanda kalma azaba ta rigaye daga cikinsu shine kawai ba zai hau wannan jirgi naka ba. Wala tuqadibni fil ladzina zalamu, kakkai mana magana cikin waɗannan azzalamai, kakkace me yasa za a halakar da su. Allah ya ce innahum mughraquna, lalle su abin halakawa ne. Yaya?
فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجينا من القوم الظالمين.
A lura da wancan wa ahalaka ɗin can wawul adafi ne, wa ahalaka hadda iyalanka ka sa su cikin jirgin. Ba wai zaka fassara shi ba wanda zai hallaka ba sai wanda kalma azaba ta riga ya gare shi. To in kai haka ka bata karatun. Da aka ce fasluk fiha min kulli zawjayn sunayn, ka saka kowace halitta nau'i biyu ka saka su cikin jirgin, wa ahalaka hadda iyalanka ka sa su cikin jirgin. Waye ba zai hau ba? Illa man sabaqa alaihi alqawlu Minhum, sai wanda kalmar mu ta azaba ta rigaye a kan shi daga cikinsu, shi kaɗai ne ba zai hau jirgin ruwan ba. Eh, cikin iyalin na Nuhu. To shine Allah madaukakin sarki ya ce fa izastawaita anta, lokacin da ka daidaita kai wa mamma aka alal fulki, da waɗanda suke tare da kai akan jirgin ruwa, fa qul, ka ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, allazi najjayna min alqawmi zalimin, wanda ya tsiratar da mu daga mutane min alqawmi zalimin, daga mutane azzalimai. Yaya?
وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين.
Kaji addu'ar da zai ma sai da Allah ya koya masa. Wa qul, ka ce rabbi ya Allah, anzilni munzalan, ka sabkar da ni wani masabki mubaraka mai albarka, wa anta khairul munzilina, domin Allah kai ne fiyayyen mai ba da masabki.
إن في ذلك لآيات وإن كنا لمبتلين.
Inna fi zalika, lallai cikin abin da ya faru aka tseratar da wasu aka hallakar da wasu, Allah ya ce la'ayat, akwai abubuwan lura. Wa in kunna la mubtalina, ko da yake mun kasance mu masu jarabawa ne, in ji Allah.
ثم أنشأنا من بعدهم قرننا آخرين.
Summa sannan an sha'ana min ba'dihim, sai muka ƙagi halitta bayan mun gama da mutanen Nuhu, sai muka ƙagi ƙarnan wasu ƙarnonin akarina na daban, wasu shekaru ɗaruruwa kenan.
فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Allah ya ce fa arsalna fihim rasulan, sai muka aika manzo a cikinsu, kuma minhum, daga cikinsu manzon yake, ba daga cikin wata ƙabila ba. Eh, ya ce an ubudullah, ku bautata wa Allah, malakum min ilahin gairu, ba ku da wani abun bauta bayan Allah ɗin, shine annabi Hudu. Ya ce afala tattakuna, dan me ba ku tsara dokokin Allah? Yaya?
وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يريد إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون.
Ya gudu. Ka yi ƙoƙari Malam Muhammadu, Allah saka da alkhairi. Wa qala al mala'u min qaumihi allazina kafaru, sai masu faɗa a ji daga cikin mutanen shi waɗanda suka kafirta, wa kazzabu bil liqa'il akhirati, kuma sun ƙaryata da haɗuwarsu da ranan nan ta ƙarshe. Allah ya ce wa atrafnahum fil hayati dunya, kuma mun ni'imta su, mun jiyar da su daɗi a cikin rayuwar duniya. Suka ce ma haza illa basharun mislukum, suka ce Nuhu hudun nan ba kowa ba ne face mutum ne irin ku. Irin abin da aka gaya ma Nuhu shi aka gaya ma Hudu, kamar yadda ake gaya ma mutane yanzu ‘yan Kala Kato, duk inda Kano hawan nan kalmai ake faɗi, da ita ake farfaganda, wanda bai da imani sosai a fautar da shi. To shine suka ce ma haza illa basharun mislukum, ba kowa ba ne shi hudun nan face mutum ne irin ku, ya akulu mimma ta'kuluna minhu, yana cin irin abin da kuke ci, wa yashrabu mimma tashrabuna, kuma yana shan irin abin da kuke sha, ya zai ce Allah ne ya aiko shi? Suka sake cewa
ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون.
Suka ce wala in ada'atum basharan mislakum, idan kuka yi da'a ga wani mutum irin ku, innakum idhal lakasiruna, lalle ku a lokacin kun yi asara ai. Suka kuma cewa
أيعدكم أنكم كنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون.
Allah saka. Suka ce a ya'idukum, yanzu yana muku alƙawalin cewa annakum idza mittum wa kuntum turaban, yana muku alƙawalin cewa in kuka mutu kuka zama ƙasa, wa izaman kuka zama ƙasusuwa, ƙasusuwan ma suka zama ƙasa, annakum mukhrajuna, yana cewa lallai ko abin hidduwa ne daga cikin kaburbura a maku hisabi. Sadaqallahu alazim. Abinda muka karanta zama daidai, Allah shi ba mu lada. Amin.